ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا، ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Nukuda ta biyar a cikin jerin nasarori na Annabi sallallahu alaihi wasallam shine gazwatuhu alaihi salatu wassalam, yaƙoƙinsa da tsira da amincin Allah, min Badarin ila Tabuka, daga Badar har zuwa Tabuka. Su wayannan yaƙoƙi Allah ta'ala shi ya yi umarni a yi. Duk abin da Annabi alaihi salatu wassalam ya gamu da shi a zamansa na Maka, ba a yaƙi ba ko fafata ko marin wani ba a taɓa yi ba. Duk kashe-kashen da ake da ƙonawa da ɗaurewa da kora, haƙuri suka yi tsawon shekara 13 har suka koma Madina. Abubuwan da duk Annabi alaihi ya tsara na samun ƙarfi, sai bayan wannan ne Ubangiji ya saukar da aya: wuzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir, allazina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah. Wannan ayar ita ce ta bawa Annabi alaihi salam dama ya yaƙi. An yi izini ga wayanda ake yaƙarsu, wato Annabi alaihi salatu wassalam kenan sabai ake yaƙarsu, cewa yaƙar da ake musu zaluntarsa ake. Amma me suka yi? Saboda sun ce Allah shine Ubangijinmu, wannan shine laifinsu kawai aka sa su a gaba ake yaƙarsu. To Allah ce yau ku kare kanku. Saboda haka Annabi alaihi tun daga nan ya shiri, aka fara yaƙi na difa, kare kai, sai kuma yaƙi na yadda za a samu dama yadda za a yi kira zuwa ga addini ba tare da wani azzalumi ya hana ba. Sannan aka sake takawa mataki na yadda za kuma a ceci masu ƙaramin ƙarfi wanda ake zaluntarsa a kubuto da su daga ƙarƙashin zalunci. Sai kuma yaƙi na yaɗa addinin Musulunci wanda za a shigar da haskensa kowane saƙo da lungu a duniya. To sai Annabi alaihi salam ya shirya aka fara. Amma abin da ya fara yi alaihi salam, ad-dawriyatul istidla'iyya, ya dinga tura sojoji ko sahabbai radwanullahi alaihim dan su share masa fage domin a gane Madina da kewayenta, a ƙulla ƙawance da maƙotan Madina, sannan a san kowane kwazazzabo da kowane tudu da kwari da dukkan dai wani abu da ake da buƙatar sani. Annabi alaihi salam ya sa aka yi wannan. To daga nan Annabi alaihi salatu wassalamu ya yi yaƙin Badar a cikin watan Ramadan, 17 ga wata, ranar Juma'a alaihi salatu wassalam ya yi wannan yaƙi. To tun daga nan yaƙi ya dinga ci gaba har zuwa shekara ta 9 ta hijirar Annabi alaihi salatu wassalam, inda ya shirya ije ya yaƙi, wato ya yaƙi Tabuka. Amma a nan abin la'akari shine tun daga ran da Annabi alaihi salatu wassalamu ya sa kafa ya shiga Madina, a ran nan ya san ba shi da sauran zaman lafiya. Amma wajen marar basira zai ɗauka tun da an yi hijira daga Maka an koma Madina shikenan sai a miƙe kafa, sai ci kawai, sai sha kawai, sai sakaci, ba abin da zai biyo baya. To a nan ƙalubale yake. Annabi alaihi salatu wassalam ya san a Madina akwai mushrikai, alaihi salatu wassalam ya san a Madina akwai Yahudawa, Annabi alaihi salatu wassalam ya san a kewayen Madina akwai Larabawa mushrikai, ya san a Najidu akwai mushrikai, sannan ya san daular Rum ko ba daɗe ko ba jima sai ta yaƙe shi, ya san daular Farisa ko ba daɗe ko ba jima sai ta yaƙe shi, sannan uwa uba Ƙurayshawa wanda su ne suka ƙoƙarin raba shi da duniya, ya kubuto ya taho nan, ya san ba za su ƙyale shi ba.
Saboda haka dukkan wayannan abubuwan da yake jin za su faru sai da ya ɗauki mataki a kansu, wanda ya kuma tsare-tsaren da idan abin ya taso ba za a yi nasara a kansa ba, shi zai samu nasara alaihi salatu wassalam. Wannan tunanin da wannan kallon da Annabi alaihi salam ya yi shine yasa ake kallonsa a mazaunin jagora da duniya ba taɓa ganin irinsa ba. To wayannan yaƙoƙi da Annabi alaihi salatu wassalam ya yi nasara a duk inda ije yaƙinsa alaihi salam. A guri biyu ne kawai aka sami wani abu wanda a ido a kallo na zahiri za a ga kamar ba nasara ba ce, amma nasara ce. A Uhudu an samu wannan. Shi kuma dalilin samun haka saba umarnin Annabi alaihi salam, inda ya tsaye da ƙafafuwan sahabbai ya ce ku tsaya a nan, kar wanda ya ɗaga ƙafarsa daga nan. Ɗaga ƙafarsa daga wannan gurin shi ya kawo karayar yaƙi, ya kawo hatta Annabi alaihi salam sai da ya kai jini yana ɗaukansa, an masa rauni, an cire masa waɗansu gaɓoɓi nasa alaihi salam. Amma Ubangiji ya yi haka ne, ya haɗa hadda Annabi alaihi salam akan wannan saboda ɗa'a ga Annabi kar ta faɗi ila yawmul qiyamati. Da Allah ya zara Annabi alaihi bai taɓa shi ba a wannan, to sai a daina wa Annabi biyayya alaihi salam. Shi sa Allah ya yi wannan saba wa umarnin Annabi alaihi shi ya jawo wannan karayar. Amma a ƙarshe duk da aka gama yaƙin Annabi ne alaihi salam ya ci nasara ba Abu Sufyan ba. Sannan gaba zan yi bayanin da za mu gane Annabi ne alaihi salam da nasara ba Abu Sufyan ba. To abu na biyu shine yaƙin Hunaini. Shi kuma yaƙin Hunaini Allah aka taɓa wa hadaniya, can an taɓa Annabi alaihi salam, nan kuma Allah aka taɓa. To duk wanda yake so ya gamu da Allah ya aran gama da shi, Allah ya karye kashin bayansa, to ya taɓa ɗayan biyu, ko ya taɓa masa Annabi alaihi salam ko ya taɓa masa la ilaha illallah, to Allah ba zai ƙyale shi ba. To sun kuma da aka tafi zuwa Hunaini bayan an yi fatahu Makka, akwai mutane wanda suke farin shiga, sun shiga musulunci a ranar fatahu Makka ba su daɗe ba. Ana tafiya sai suka duba su ga rundunar Annabi alaihi salam mutum 12,000 ne, wanda suka san da su 13, 15 suke fita in sun yawa 100, a Badar su 313 suka fita. To amma yau ga mutum 12,000, sai suka ce lan nugulabal yawma min qilla, yau ba wanda zai iya karya mu dan ba mu da yawa. To a nan gurin an taɓa Allah, ba su mai da nasara a gurin Allah take ba, sai suka kalli yawa. Saboda haka Allah sai janye hannunsa daga ciki. Suna zuwa gurin sai abokan gaba suka ɗauko da ba su sa irin wannan danko, suka dinga ruwan duwatsu. Su 12,000 nan sai da suka tarwatse, sai Annabi alaihi salatu wassalam shi kaɗai da mutane ba su su bakwai ba zuwa 10. Dai an haɗa hashi alaihi ba su haura su 10 ba, su kaɗai suka tsaya a wannan gurin, ana ruwan kibiya, ana ruwan duwatsu, har kuma lokacin da aka yi abin da aka yi abu ya dawo daidai. To wannan shi su biyu ne kawai a cikin yaƙoƙin Annabi alaihi aka samu wani abu wanda a zahiri aka kamar tangarɗa ce, amma daga baya ya juye ya zama nasara. Amma tun daga Badar har zuwa Tabuka Annabi alaihi salatu wassalam nasara isa. To abin da zan mana bayani a nan wanda za mu gane me isa Annabi alaihi salatu wassalam ya yi nasara akan abokan gaba. Wato idan aka auna yaƙi, abin da ake aunawa da shi ko a yau sai an duba wato takafu ulkuwa, wato daidaituwar ƙarfi da soja da soja in za a yi, to sai an duba daidaituwar ƙarfi, yawan wa'annan da yawan wa'annan. Sai kuma an duba takafu usila, wato daidaituwar makami, da makaman wa'annan da na wa'annan sai ya zama iri ɗaya. Ƙarfin makami a daidaita shi, ƙarfin soja a daidaita shi, sannan ake arangama. Amma Annabi alaihi salatu wassalamu a yaƙoƙinsa da aka yi babu wannan daidaituwar. Lokacin da aka je Badar, Annabi alaihi salatu wassalamu da shi da sahabbai ridwanullahi alaihim su 313 sahabban Annabi alaihi salamu shine ɗaya, in ka lissafa su 314 kenan. Da ake cewa mutum 313 Annabi alaihi salatu wassalamu ake fitarwa. Sahabbai tsuransu 313, Annabi alaihi salamu shine shugabansu. Akwai lakta da ne akan yaƙin Badar wanda na lissafa sunayen kowa daga kabilar da ya fito su 313, amma number 1 shine Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Number 2 wanda biyo bayansa shine Hamzatu ibn Abdul Muttalibi radiyallahu anhu, sannan Ali ibn Abi Talib, aka gama da Banu Hashim, sannan aka taho taho har zuwa na ƙarshe. To a lokacin babu daidaituwa ta ƙarfi, domin takubbansu gaba ɗaya da suka fita da shi yaƙin Badar ba su fi takobi takwas ba, silke ma takwas ne, suna da dawaki kaɗan, suna da raƙuma guda 70. Sannan dukkaninsu ba wanda, wato raƙumin ma musaya ake, in wannan ya hau aka je guri kaza ya sauka, wannan ya hau. Annabi alaihi salamu shi kansa ya yi tarayya da mutum huɗu, su biyar suke hawa raƙumi ɗaya. In an je guri kaza Annabi alaihi salam ya sauka, sannan wannan ya hau. In aka je guri kaza ya sauka, wannan ya hau, sai huɗu sun hau, sannan kamawa take sake dawa kan Annabi alaihi salatu wassalam. Sannan dukkanin wanda suka je Badar babu wanda yake da riga da wando da takalmi. Idan yana da riga to ba wando, in yana da wando ba shi da riga, sannan ba takalmi, sannan duk cikinsa a ɗankware, ba abinci. Shi sa da aka zo aka tsaya, Annabi alaihi ya kalle su sai ya ce, Allahumma innahum jiya, wa'annan wanda suke tare da ni duk yunwa suke ji, ba abinci tare da su, fa al'imhum, na roƙe ka Allah ka ciyar da su. Sai ce Allahumma innahum urat, duk ga su nan ba su da cikakken tufa, daga mai kwarjalle mayafi ya ɗaura kamar na harami, ba wanda zai yafa sai wanda ya yafa, sai wanda yake da riga kaɗai, ba mai hula sai kaɗan. Sannan innahum hufat, Ubangiji ba su da takalma, fa hamilhum, Allah kai musu abin hawa. Sai ce kuma Quraishu qad kharajar bi qaddiha wa qadidiha yukazzibuna nabiyyaka yuriduna liyudfi'u nurallahi. Amma ga Qurayshawa sun fito kwansu da kwarkwata, sun haɗa ƙarfi, sun ƙaryata manzanka alaihi salatu wassalam, suna so su bice hasken Allah. To wayannan ya musu addu'a, wayannan ya musu mummunar addu'a. To amma da aka zo aka yi aran gama, sai ga su waɗannan su suka karya waɗancan, suka kashe su, suka ɗauro guda 70, suka tungume suka taho Madina. Wayancan kuma bayan sun mutu aka samu rijiya, Annabi alaihi ce duk a ɗura su a ciki. Shine ake kiransa ashabul qalibi. Daga ranar Annabi alaihi ce kada wanda ya sake zuwa gurin. Yanzu mutum je Badar zai tara an kewaye, hukuma ta rubuta prohibited, an hana kowa zuwa. A wata shekara da muka je an gaya mana wani yayi dan taurin kai, ya ce shi zai je ya sammaci hukuma ya shiga iga gurin. Ta yi annabar sun ara ne ce kawai ya ƙara zuwa gurin. Amma da ya shiga dama a haukace tuburan ya fito, ba zai iya ba da labarin abin da ya gani ba. Watakila a haka ya mutu, watakila a warke, ba mu sani ba. To kaga wannan nasara ce, sun karya su, sun fi su ƙarfi na soja, yawan mutane da makami da kuma goyon baya na ko'ina a duniya, abokansu ne. Shi ko annabi su ba shi da kowa, amma sai karya su ana. To wannan nasara ce saboda daidaituwar imani ba ɗaya ba ce, daidaituwar manufa ba ɗaya ba ce. To wannan ita ce Allah ke kiranta yawmul furqa, da aka samu bambancin abin da aka saba gani a yaƙi, sai aka zo da bakon abu wanda ba shi aka saba gani ba. To haka aka yi ta yaƙi zuwa Tabuka, wanda Annabi alaihi salam ya je, su mutanen suka tsorata ma suka gudu ba su je ba. Da ya so ya shiga ciki, sai sahabbai suka ce kar ka shiga, tunda lungun su ne wannan gurin, tunda sun tsorata a tsaya a nan. To shine ya tsaya alaihi salam ya kwanaki. Wannan kwanakin shi ma sai zama yaƙi, amma ba na makami ba, na manufa. Duk wanda ba su san shi ba sun zo sun gan shi, sun gaisa, sun ji maganarsa, suka gigice da irin hikimarsa alaihi, suka kalli ɗabi'unsa, suka duba ɗan ɗasheshen kyansa alaihi salam. Kowanne da an yi wannan da shi sai ya firgita, shi kenan an cinye shi a yaƙi, sai zuciyarsa ta karaya. Da ya gama wannan shi kenan ya dawo ya tura sai da Khalid ibn al-Walid radiyallahu anhu wajen Ukaida, wato sahibu Dawmatul Jandal, ya ce masa in ka je za ka tadda shi da matarsa sun fito suna farautar ɓauna. Da ya je ko sai tadda shi a haka ɗin alaihi salatu wassalam. To dalilan samun nasarar suna da yawa. Na ɗaya shine ƙararun sari'un sahihun, ɗaukan mataki cikin gaggawa kuma ingantacce ba kuskure. Wannan duk wanda ya san shugabanni na soja wanda Allah ya hore masa wannan, to dole zai fice a duniya. Qararun sarihun sahihu, ɗaukan mataki a yanke hukunci cikin gaggawa Babu inda inda kuma ya zama ingantacce, ba a kuskure ba. To shi kuma abin da yake ba da wannan, Annabi alaihi salam ya samu damar yin wannan, duk abin da ya yanke sai ya zama ingantacce ne, kuma sai an yi nasara. Baya yanke hukunci a zo a samu karaya ce da an sani ba a yi ba. Abu na farko shine hankali. Allah hore masa hankali cikakke, wanda da za a haɗa hankalin mutanen duniya gaba ɗaya a ɗauko nasa alaihi salamu, duk na mutanen duniya sai zama kamar ƙwayar rairayi guda ɗaya, shi ko nasa shine rairayin duniya gaba ɗaya alaihi salam. Na biyu, husulun alal ma'lumat, wato sanin, wato samun masaniya ta abokan gaba da samun masaniya ta ƙasar da za a yi yaƙi. To annabi sai yana da wannan. Duk inda ya je alaihi salamu sai ya tattara ilimi na abokan gaba, ya san ciki da bai tukunna, sannan ya san ƙasar da za a yi yaƙin ciki da bai, ba shi da jahilci a kan ko ɗaya. To in yi wannan, to in yanke hukunci ba za a samu kuskure ba. Shi kuma samun wannan masaniyar da yake yi alaihi salatu wassalam, yana yin ta ne ta fuska guda huɗu. Ta ɗaya, yana tura 'yan ganganima su shiga cikin sako da lungu, su shiga bultu, su shiga cikin abokan gaba, su bincika, su san abin da ke ciki, su dawo su gaya masa. Na biyu, shi ma yana fita da kansa, ya shiga cikin abokan gaba ko ya zaga ya shiga cikin ƙauye da lunguna, ya haɗu da mutane, ya shiga bultu yana tambayar su, suna ba shi amsa. Dama shine ƙa'id, jagora, sai bincika duk abin da ake ciki. A Badar ya yi haka alaihi salam, ya ɗauki sai na Abubakar radiyallahu anhu, su biyu suka shiga. Bayan ya tura waɗansu je sun samu masa labari alaihi salam, sai ya hau doki da sai na Abubakar radiyallahu anhu, sai suka shiga, suna shiga lungu lungu, suna shiga cikin duwatsu. A nan sai suka gamu da wani tsoho. Sai Annabi alaihi salam ya ce, dattijo, so nake ka bani labarin Qurayshawa ya yake. Sai ce, ba zan ba ku ba sai kun gaya mun ko su ko daga ina kuke. Sai Annabi alaihi ce, in kai alkawari za a gaya mana, ni ma ni alkawari zan gaya maka daga inda muke. Sai mutumin ya ce, an ce da ni Qurayshawa sun fito rana kaza, in abin haka ne a yanzu suna guri kaza, in kuma suka tashi daga wannan gurin kwana kaza za su iso Badar. Sai Annabi sai kaɗa kan aka kaɗa linzamin dokin sai tafi. Sai mutum ya ce alkawari. Sai Annabi ya ce minal ma, daga ruwa. Sai ce a wani irin ruwa kuma? To kwarewa ce, ya gama samun labarin da yake so, ya san inda Quraysha suke, ya san lokacin za su iso gurin da ake so. Ma'anar minal ma shine ja'alna minal ma'i kullu shay'in hayy da Qur'ani ya faɗa. Kowane abu daga ruwa muka bai da shi mai rai muka halicce shi, sai ce minal ma'i kawai. To ya tattara wannan. Sannan hanya ta uku, yana samun ilimin abokan gaba ta hanyar wanda aka kawo. Mutan Maka sun kamo wani saurayi, ai mutan Madina sabon Annabi sun kamo wani saurayi. Annabi sai yana sallah ta nafila. Da suka same shi ya ce, suka ce masa Qurayshawa sun kai su nawa? Sai ce wai suna da tarin yawa. To su ko ba sa san a ce suna da yawa din, da aka ji sun ce suna da yawa sai aka tafka masa bulala. Sai ce ba su da yawa, ba su 100 ba, sai zuciya ta ji daɗi. Ya makaminsu ya faɗa, aka tafka masa bulala, sai ce a makaminsu ba shi da yawa, sai aka ji daɗi. Annabi yana idan da sallah alaihi salamu sai ya ce ya faɗi gaskiya, saboda ba kwa san a ce abokan gaba suna da yawa sai kuka dake shi, da ya faɗi ƙarya sai zuciya kuka ta kwanta. Da ya gama sai ce a zo da shi. Sai ce samari, ina so ka gaya mu Ƙuraishawa raƙumi nawa suke sokewa a rana in za su ci abinci? Sai ce 10. Sai Annabi ce su 1000 ne. Wannan ita ce su 1000 ne kawai ya gaya masa. To daga nan ya san yawansu, sun ninka su ninki uku sallar sallama shi kenan. Sannan hanya ta uku ta huɗu shine neman shawara daga masu basira. Za su ba shi shawara da kaza da kaza da kaza. To sau da in ya haɗa wa'annan guda huɗu, in ya yanke hukunci ba za ka samu kuskure ba. Wannan haka Annabi alaihi salam duk yaƙoƙinsa alaihi salamu waɗannan matakan ya ɗauka wajen yanke hukunci cikin gaggawa, kuma hukuncin ya zama ingantacce. To wannan ɗaya kenan. Ba na samun wannan. Na biyu, Shaja'atun shakhsiyya. Annabi alaihi salam yana da jarumta tasa ta ƙashin kansa alaihi Allah ya gine shi jarumi. Annabi alaihi ba rago ba ne, bai san tsoro ba. Inda akwai ragwanta ko tsoro ta da ba zai iya isar da saƙon Allah ba subhanahu wataala. Saboda ka jarumi ne akan kansa. Abinda zai nuna mana jarumtarsa alaihi salatu wassalam, wato kutsawa Badar a yaƙi tare da cewa an ninka mutanensa yawa ninki uku, tare da cewa sun ninninka su a makami da abin hawa da kuma abinci da kuma goyon baya na ko'ina, amma ya kutsa ya shiga ya yadda ai wannan yaƙin. To wannan ya nuna jarumtar Annabi alaihi salatu wassalam. A khawdu ma'arakati Badr, da ya kutsa yaƙin Badar alaihi salatu wassalam, tare da cewa an ninka mutanensa ninki uku alaihi salatu wassalam, tare da cewa an fi su ƙarfin makamai, tare da cewa wannan ita ce arangama ta farko da za a fara yi tsakanin musulmi da kafirai, yana da kwanan sanin in musulmi suka karye to wato makomar musulunci ta gaba ita ce ta karye. Amma saboda akwai ƙarfin hali da jarumta sai ya haƙura, aka je aka kutsa yaƙin, sannan kuma ya shiga cikin yaƙin da kansa alaihi dan da shi aka dinga. Sai na Ali radiyallahu anhu ya ce da yaƙin ya yaƙi lokacin da idan dana suka yi jajir ƙura ta tashi, ya ce duk mu da muke takama da jarumta sai mu koma bayan sa mai garkuwa da shi alaihi salatu wassalam. Haka muka dinga yi. To haka ya dinga yi, idan wannan takobinsa ya kare sai dan ukashe ta takobinsa ya kare, sai karɓi zarbar dabino da ya zage ta ya bashi, sai duk taron Badar ba takobi mai ƙarfin sa kuma ta kuma zarbar dabino ce. To haka aka dinga ya shiga ya komo, ya shiga ya komo, yana sarrafa yanda yaƙin yake. To wannan ta nuna jarumtar Annabi alaihi salam wajen afkawa yaƙi ba tare da cewa ana daidaituwa na ƙarfi ba. Haka Uhudu ita ma aka zo aka gaya masa cewa Ƙurayshawa fa sun yi gangami sun taho za su tumɓuke Madina, za su ɗau fansar Badar, kuma sun taho da mutum huɗu. Wa'annan ba yaƙi za su yi ba, gila kawai za su yi wa Annabi su kashe shi su raba shi da duniya, su ba ruwansu da kowa sai Annabi alaihi salam. Ya ji wannan ya nemi shawara. Munafukai suka ba da shawara a zauna a cikin garin Madina. In aka zauna a Madina a tanadi duwatsu da mata da yara su hau kan benaye, in abokan gaba suka shigo a dinga jifansu. Su ko miji ya ƙarfi suka ci ba za a yadda da wannan kasassabar yaƙi ya shigo har Madina ba, gari fita za a tare su kawai. Ranar Juma'a ce, Annabi sai ya shiru kawai sai ya shiga gida. Yana shiga gida alaihi salam sai ya saka rigarsa ta yaƙi, ya saka kaya da ya saka, sai na Abubakar radiyallahu ya shigo, sai na Umar radiyallahu anhu ya shigo, suka zo suka daidaita masa kayan alaihi salatu wassalam. Bayan an daidaita su, sannan aka ɗauko silkensa aka sa, wanda mun ga silken shi kansa nauyin silken kaɗai ya fi nauyin buhun siminti, ya kai kilo 70 ita isaka, saboda akwai ƙarfi da lafiya, baya jin komai, ba kamar yadda muke sa riga haka yake jin ta alayhi salam. Sannan ya ɗauko takobinsa alayhi salam, bayan sun gama tsera shi ya tsuguna ya haka ya zaro takobin ya kalle shi haka a tsaye ta ƙasa, ya kalle shi haka ya haka kaifin, sannan ya juya nan ya haka ya kalle shi sama da ƙasa, kaga huɗu kenan. Sannan ya juya ɗaya kaifin ya kalle shi sama da ƙasa, nawa kenan? Sannan ya juya ɗayan ya kalle shi haka ta sama, bakwai sai kenan. Da mai da shi sai miƙe. To suka ce, ya ce to daga yanzu ko sai bayan na yi shahada abin ne da shi, ko kuma bayan na nasara ma ba gudu ba ja da baya kuma. Kawai sai ya fito alaihi da ya fito sai suka ce Rasulullah mun yi kuskure, mun ba da ra'ayi ba tare da mun je shawarar ka ba, sai ta an gama. To shine ya fita tare da su alaihi ya tafi wanda ake kiransa Masjidul Istiraha. Da ya je ya zauna a gurin sai da ya la'asar alaihi salam. Sannan daga nan suka ɗauka zai tashi, bai tashi ba alaihi salam. Sai da aka yi magarba sun ɗauka zai tashi, bai tashi ba alaihi salam. Aka yi isha sun ɗauka zai tashi, bai tashi, bai ci gaba da zama sai da asuba ta yi. Aka kawo ruwa aka sha, aka kawo masa nabiz, wato tsimi irin wanda aka yi da inabi busasshe, ya sha aka bayar, sabai suka karɓa. Wani zo ya ɗaɗɗaka ya ɗaɗɗaka ce ya kasha da yawa, sai ce so nake idan zan mutu na mutu na sha ruwa mai yawa. To shikenan annaba sai tafi. Yana zuwa ya tara Qurayshawa sun wuce, shi kuma ya zo sai ya datse Tsakanin Jabalu Ainaini, wanda yanzu ake ce da shi Jabalun Rumat, ƙaramin dutsen, da kuma dutsen Uhudu, ya sa jarumai waɗansu su tsauna a can Uhudu su kalli sararin, waɗannan kuma su tsaya a Jabalun Rumat su kalli sararin. Wannan sararin da yake tsakanin dutsen Uhudu da Jabalun Ainaini, ko kyanwa kar a bari ta keta wannan, duk abin da ya zo a yi bashi. Khalid da ya zo ce ban taɓa ganin ƙwararren yaƙi irin wannan ba, ba yadda za a yi su iya ketawa. Saboda haka aka fara yaƙi a nan, musulmi suka fatattaki mutanen Makka, tuta ta faɗi. Ita Hindu bintu Utba a lokacin ba ta musulunci, ta gigice, ta ga abin da suke so samu ya kare. Da tana cewa darban bi kulli battarin, ku sara da dukkan takobi ga yawo jini na wuce, wato tana ta zuga su. Amma lokacin tuta ta faɗi duk aka tarwatse, sai da suka kai su har Zulhulaifa, wanda suka san Madina suka san da ake ɗaura harami tun daga Uhud, sai da suka raka su hannan. To a nan gurin masu kibau, yan kibau su ne Arrumat, sai suka yi tawili ga magana Annabi alaihi salam, suka ce mu sauka. Sai jagoran sai ya ce a'a, ya ce ko musulmi sun yi nasara ko an yi nasara da su mu tsaya a nan. Sai suka ce abin da yake nufi in an yi nasara akan musulmi ne za mu tsaya, amma musulmi suka yi nasara ba komai. Yayye suka isa suka sauka, suka bashi da bisa mutum huɗu ba. Khalid ibn Walid ya zo ya share wa'annan, ya shigo da sojojinsa na sama na dawaki guda 200, suka share wa'annan, suka bi sauran suka kashe, sai suka farwa musulmi. Shine ta gaba ta baya, yaƙi ya juye kuma. A nan gurin sai aka kewaye Annabi alaihi salatu wassalam, sai zama shi kaɗai a tsakiya. Sannan kuma ya duba ya ga sahabbansa su ma ruwan layi, su ma duk an musu ƙawanya, kuma kowanne da ya zo ƙato ne ba na wasa ba, kuma da gaske iki, amma bai firgita ba alaihi, bai canja tunaninsa ba alaihi, duk abin da ake ta ragamar yaƙin tana hannunsa alaihi salam. Sai da ya kuɓutar da kansa alaihi, ya kuma kuɓutar da wanda suke. Sannan aka yi ƙoƙari suka ga abin da yake ciki alaihi, suka zo suka kewaye shi alaihi salatu wassalam. Kowanne ya fita a yi mashahada, wannan ya fita a yi mashahada. Sai da Abu Dujanatul Ansari radiyallahu anhu ya zo ya kifa kansa akan cikinsa akan Annabi, sai aka dinga harbinsa da kibiya, ana maka masa mashi, amma ya jure ya shanye. Sannan aka zo aka ɗaga Annabi alaihi salatu wassalam. Sa'ad dan Abi Waqas ya zo gabansa ya tsaya, aka ɗauko baka, wanda da su malama mun ga bakan yana nan ƙaton baka ne, ya kai tsawon mutum, kuma ga kauri, in ya ja in ya harbi ko dutsen niƙa biyar ne sai ta fita. Annabi alaihi ta irmi sa'adun fidaka abi wa ummi, i harbi sa'ad, zan fanshe ka da mahaifina da mahaifiyata. Haka aka dinga yi. Annabi alaihi sai da ya kuɓutar da su, duk ragamar yaƙin tana hannunsa. To abin da ya faru a Bad Uhudu ta nuna jarumtar Annabi alaihi, babu karaya tare da shi alaihi salam. Sai misali na uku shine yaƙin Hunaini, wanda sabban nan ruwanullahi alaihim da wanda suka musulunta farko farko da wanda ma suka biyo su ba sa cikin musulunci, mutum 12,000 sun tarwatse sun bashi shi kadai da mutane ba su fi su tara ba. A wannan lokacin ga kafirai suna ruwan kibiya, suna harbi da danko. Abinda mara mai tsoro zai yi shine ina zai samu wani rami ko wani kogo ko wani dutse ko bayan wata itaciya ya ɓuya ko ya ɓoye kansa ya ce ba shi ba ne. Amma da wannan ta faru, Annabi alaihi salatu wassalamu sai ya zaburi ita wannan alfadara ta safara alaihi salam, yayi kan abokan gaba, su kuma nan suna riƙe shi, suna tunda ba za a gudu ba a tsaya a inda ake. To a nan ne Annabi alaihi salatu wassalamu sai ya dira daga kan ita ta wannan alfadara, sai ya dinga wa kansa kirari yana ce a nan nabiyyu la kazib, ana ibnu Abdul Muttalib. Kaga nan jarumta ta fito a fili saboda ba su san shi ba. A cikin wannan mutum goman ba za su gane waye ba, amma sai ce ni ne annabi ba da ƙarya ba, kuma ni ne dan Abdul Muttalib, dan wannan suka fi sani. Saboda haka ya fito fili, ana riƙe shi yana cewa a ƙara shiga, a ƙara shiga. To sannan ya ce da Abbas radiyallahu anhu, nadi ashaba samura, kirawo ma'abota farar ƙaya. Ma'abota farar ƙaya su ne da suka yi masa mubaya'a, wanda Allah ke ce da su laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka tahta shajara. To jaruman gaske ne. Da ya kiransu ya ce ya lal musulmi, sai suka gano Annabi alaihi salamu ashe baya tare da su, sai suka juyo suna ya labbaika, ya labbaika, ya labbaika, ya labbaika.
Kowa ya rintsa ido so aka fada akan abokan gaba, akai akai akai, yaƙi bai sauya ba. To da ya ga haka alaihi salam sai ya jintsi ƙasa da hannunsa sai ya ce in hazamu wa rabbi Muhammadin, na rantse da ubangijin Muhammadu sun kare. Shikenan, tunda daman ko mutumin kirki al'ummar salau aka sama alallahi la abarrahu, in dai ya rantse sai Allah sai ya kuɓutar da shi. Sai ya rantse kawai, ya ce yana yin wannan kawai sai suka suna faɗuwa, makamansu sun dakushe, sun daina tsara. Nan da nan aka yi maganin su, aka yi kace-kace, aka kamo su, aka ribace dukiyoyinsu da iyalansu gaba ɗaya, aka taho da su. Annabi alaihi ya zo ji ranata, a nan ya zo ya raba duk ganimar da aka yi a yaƙi. To wannan ita ce wato siffa ta biyu ta annabi alaihi wadda ta sa ya samu nasara a duk yaƙoƙin da ya min badirin ila tabuka. Sannan siffa ta uku ita ce irada ƙawiya sabita, wato irada manufa mai ƙarfi tabbatacciya wadda babu abin da ike iya girgiza ta. Ita kuma ta bayyana ne tun daga ran da Allah ya aiko annabi alaihi salam. Ya gamu da ƙalubale na mushrikai, ya gamu da ƙaryatawa, ya gamu da cutatarwa, ya gamu da dukkan wani nau'in abu mai haɗari an masa. Yahuda sun sa shi a gaba, sun zuga mutane, amma annabi alaihi salam ko daidai da rana ɗaya bai taɓa kaɗuwa ba, ko ya ce bari ya sassauci akan abin da yake kai. Haka ya ci gaba da shi alaihi salatu wassalam hatta lahiqa bir rafiqil a'la, har zuwa ran da ya gamu da Allah subhanahu wataala bai sako sako ba. Dan da mai ɗakin sa tace da shi ma ga gado an gyara, sai ce ai daga yau mijinki ba shi da sauran kwana a gado. Kuma haka ya fuskanci wannan kalubalen alaihi salam. Dukkan bala'in da aka yi sai da ya ja musulmi ya kai su labarul amani, kowa ya samu nasara. Sannan siffa ta huɗu ita ce tahammulul mas'uliyya, ɗaukan gaban gabara da duk abin da zai faru ya yadda shi ne. Alaihi baya gudu baya ja, cewa in an wani abu an aran gama a yaƙi ko me ya faru ya yadda shi ne. Abin da ya sa musulmi su yi shi ne, abin da ya samu abokan gaba shi ne. In abin da za a biya diya ne shi zai ce zai biya, duk abin da za a yi wani gyara shi ke ɗauka. Illa sahabbai ruwanullahi alaihim sun taimake shi wajen isar da wannan saƙon da kuma ƙaran gamar da aka yi. To ita kuma wannan siffar ɗaukan nauyi, idan mutum ba shi da ita, in an zo abu zai dinga ɗarewa yana ɗari-ɗari. In an zo da wani abu ya ce a ba ni ba ne ba ruwa na, to ba wanda zai iya taimakon sa akan gaskiya. Amma in duk abin da ya taso ko me kai, in aka zo sai ce ni ne, to wannan abin za a tsira. Amma idan za a zo ce a ba ruwa na, izara hannunsa, to ko ba wanda zai iya bin sa akan abin da ake yi. In ka lura rayuwar mutane a yau, in akwai wanda suka isa, wanda suka kai in wani abu ya taso mai nauyi sukan iya cewa su ne sun ɗauki wannan nauyin nasu ne, to su za su iya karɓar ƙalubalen, to komai sai ya zauna lafiya. Amma in ba wannan, masu ƙaramin ƙarfi sai a tattake su a karya su. To wannan annabi alaihi salatu wassalam yana da wannan siffar. Sai siffa ta biyar shine nafsiyatul la tatabaddalu, yana da zuciyar da bata kaɗuwa alaihi salatu wassalam, bata canjawa. Fi halatayin nasri wal ihfaq, wato a halin samun nasara da halin samun karaya zuciyar annabi alaihi ba ta kaɗuwa. An ce lokacin da annabi alaihi ya je Uhudu, da aka samu wannan, ya dinga ganin sabansa suna zubewa a ƙasa, suna zubewa, sai ya ja ware kansa dan a rabu da su, shi a biyo shi alaihi salatu wassalam. Aka biyo shi, su Dalha suka gani, sannan suka zo aka dinga abin da zai, aka ce Dalha shine ya cinye yaƙin Uhud gaba ɗaya, shi fi kowa samun nasara. To annabi alaihi salamu ya tsaya a wannan gurin, ba a samu kaduwa ba, bai samu karaya ba alaihi salam. Ya sami wato sai ɗara akan a asabu nasa, ba rudewa ba rikicewa ba kuma tsoro ba kaduwa alaihi salatu wassalam ya tsaya a wannan, ya kuma ci gaba da tafi da yaƙin, ya hana wane karkai kaza, wane i kaza, wane karkai kaza, wane i kaza. Duk abin da aka yi a yaƙin nan annabi alaihi salatu wasalam yana sane da shi, shi ya sarrafa shi. To a to wannan shine nafsiya la ta tabaddalu, a lokacin da aka samu karaya alaihi salatu wasalam ya tsaya. Sannan a yaƙin Hunaini shi ma da aka samu karaya alaihi salatu wasalam nan ma bai kaɗu ba, shi ya tsaya ya jarumta, ya tsaya tsayin daka a cikin nutsuwa, babu rudewa, duk abin da yake gudana yana kallo. Wanda an ce da bai wannan tsayar ba a ran nan, Da waɗanda suka gudun sai sun bi su duk gaba ɗaya, an turmushe su gaba ɗaya, amma tsayuwarsa sai zama shine maɗaurin tsintsiya, kuma suka dawo suka kewaye shi, ya sake musu jagora har aka kai ga samun nasara ta wato alaihi salatu wassalam. Sannan ranar Ahzabu da aka zo aka kewaye Madina, nan ma aka zo ana haƙa rami wanda za a kewaye garin Madina, nan ma Annabi alaihi salatu wassalam babu kaɗuwa tare da shi, babu gigicewa, babu ruɗewa. Shi ya dinga yi wa sahabbai jagora, yana ƙarfafa musu gwiwa, duk abin da ita so shi suke tunkara, ba su ga karaya ko tashin hankali ko wani abu ba. A sanadin wannan yaƙin nema Allah subhanahu wataala ya saukar da laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Wannan bawan Allah da shi kamata ku koyi, kun ga halin da aka shiga, wanda idan mutum ya ga inuwarsa sai ya firgita, wanda Allah da kansa a Qur'ani ya siffata cewa iz ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa iz zagatil absaru wa balagatil qulubul hanajira wa tazunnuna billahi zununa hunalika ibtuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Allah ce an jarrabu mu'minai sai da suka girgiza girgiza mai tsanani, in mutum ga inuwarsa sai ya firgita, yana kasa zuwa ya shiga ban ɗaki saboda tsoro. Amma annabi su babu abin da ya same shi na kaduwa, yana kallon abin da ake, har ya kirawo Huzaifa dan Badr al-Yamani radiyallahu anhu ya ce tafi ka je ka bincika mun ka ga halin da abokan gaba suke, ka zo ka gaya mu, ba abin da ya same ka, amma kar ka firgita su. Huzaifa ya tafi ije duk aikin da ya kamata yi dawo ya gaya Annabi alaihi sai ya murmushi, sai ya ɗauko a bayansa sai ya rufawa Huzaifa. Ai ko minti 5 bai ba sai bacci har da munshari. Annabi sai ya ƙyale, so dai ana sa masa rigar manya sai tsoron ya tafi shi ma. Sai ya farka da asuba, Annabi jijjiga shi ce tashi tashi asuba ta yi, amma ba mu iya bacci. Mata na gida suka ce suna cikin gida suna jin kawa da harbi da kibiya da jefa mashi dare da rana, yadda aka sama da kwana 10 ana ka ba dare ba rana. Kuma gurin da suka yi ramin, ko da irin katafilar zamani sai an kwan 40 ba a haka gurin ba, amma a kwana 6 suka yi, ruwanullahi alaihim, suka kare wannan. To wannan rashin kaɗuwar Annabi alaihi shi yasa suka tsaya tsayin daka, suka amince, kuma ya dinga ce musu Allah ya bani nasarar gari kaza, Allah ya bani nasarar gari kaza, gashi a kewaye ake. Wannan ya ƙarfafa musu zuciya, ƙarfafa musu ma'anawiya, har aka kai ga inda aka yaƙin ya kare. To san wannan shine halin samun karaya. To halin samun nasara ita ma takan sa mutum ya kaɗu ya canja, saboda mafi yawa an fi auna mutum a wajen samun nasara wajen tsayuwarsa. Wani yana da jarumta lokacin da ake cikin musifa zai iya jurewa, amma idan daɗi ya zo sai ya lalace. Annabi alaihi salamu lokacin da ya samu nasara, ran da ya shigo Maka ya taho alaihi salatu wassalam, a lokacin mutane sun tsaya duk ƙasashen Laraba da kewaye da su za su ga yadda za a yi aron gama da shi alaihi salamu da Allah, tun da ya ce zai zo yaƙi ɗakin Ka'aba. Saboda sun san a tarihi ba wanda ya taɓa yaƙar ɗakin nan Allah ya ƙyale shi. Sun ga yadda Abraha ya yi, sai da ya gama filan ɗinsa kaf, ya gama tsare-tsarensa kaf, dukkan abin da yake cikin ƙasar Laraba sai da Abraha ya gama nazarinsa, ya kuma ɗauki mataki a kansa. Duk inda ƙabila take da jarumai sai da ya ƙirge jaruman da sadaukan, ya tanadin abin da zai maganin su. Inda ake da gwamnati sai da ya yi lissafin gwamnatin, ya yi lissafin ƙarfin sojinsu da makami, ishirin abin da zai maganin su. Saboda aka yi daka ko ita duk wanda ya motsa sai ya take shi kawai, daman ya shirinsa. Sai da izo Muzdalifa da hantsi kamar ƙarfe 9 na safe, ya tashi babu abin da zai hana shi rushe Ka'aba, komai ya yi maganinsa. Sai ya ɗaga yana fita daga cikin Muzdalifa kafin ya zo Muna, ya zo wani guri da ake kiransa Baɗin Muhassar, ko a ce da shi Wadin Na. Yana zuwa nan kawai sai suka ga sama tarifi baki kirin daga kogin Maliya. Allah ya ɗauko ya aiko da carkin giwa, suka taho ɗakakakaka, suna zuwa minti 1 kowanne haka furr sun jefa musu tsakon kwanan jahannama, kawai suka koma su Maliya. Shi sa Allah ya ce alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Yanda ka san tattaka ta dabbobi da suke ci su tattaka haka aka musu kawai suka tafiye su. To sai suka ga ya ce zai yaƙi ɗaki, suka tsammaci za a yi masa irin wannan. Yana zuwa alayhi salamu ya kewaye Maka, Aka yi runduna aka raba ta gida 12. Asuba tana yi kawai sai ce a shigo shi, amma al-yawmu yawmur rahama, ranar rahama ce. Shi sai shigo ta kada usaniya, su Khalid suka daka ko wa'annan ya tsara yadda ba za a zub da jini ba, ko da wani zai yi motsi na sharri sai a dakushe shi yadda abin ba zai faɗi ba. Da dai tashi shigowa alaihi salamu, nasara ta samu. Ita kuma nasara annashuwa take sa ƙa'id shugaban soja in ya samu nasara yakan yi annashuwa, yakan miƙe kafa, yakan yi zalunci. Wanda suka cuce shi in yi nasara a kansu akan yi musu fata-fata, a yi musu cin mutunci. Amma annabi alaihi salam ya tashi shigowa sai ya ɗauko Usamatu ɗan Zaidi ya ɗoro a kan raƙuminsa, sai sun kui da kansa da sujada, gemanyarsa tana taɓa kuciyar siddi, yana cewa la ilaha illallah wahada sadaqa wa'ada wa nasara abda wa hazama al-ahzaba wahada. Da haka ya taho, koyaushe ya ƙara tuna ya samu fa babban nasara, sai ya ƙara ƙasƙantar da kai, sai zuciyarsa ƙara tsoron Allah sallama har ishigo filin Bakka. A nan ne imiƙe yake cewa Muhammadun Rasulullah sallam wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kufari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Yana ja har ya je dangane da ɗakin Ka'aba, ba girman kai ba wani abu a ciki. Sannan ya ce da mutanen Makka, ma tazunnuna anni fa'ilun bikum, me kuke tsammani zan muku? Sai suka ce khairan akhun karimun wa ibn akhin karim, alheri muke tsammanin za ka yi mana domin dan uwa ne mai karamci kuma dan dan uwa mai karamci. Sai ce abin da dan uwana Yusuf alaihi salam ya faɗa shi zan gaya muku, izhabu antum tulaqa, din na yafe muku, la tasriba alaikumul yawma, daga yau babu sauran zargi akan ku. To wannan shine nafsiya la tatabaddalu. Ya samu nasara amma bai canja ya koma ya zalunce su ko bai ji kai a ransa ba, bai yi girman kai ba, bai ji cewa wata nasara, sai mai da abin ga Allah subhanahu ta'ala kamar yadda yake mai da abin ga Allah lokacin da aka samu karaya. To sannan bayan haka annabi alaihi duk ya gama abubuwansa, duk ya cinye ko ina, sarakuna na duniya suka tsorata suka miƙa wuya, komai ya tsaya. Wanda ran da ya je lokacin da ya je hajjin bankwana alaihi salatu wassalamu, abin da ya hadaya da shi raƙumi 100, ka san komai ya samu. Amma tun daga lokacin da ya fara har zuwa lokacin da ya kama kafa ƙarfi, daula ta haɗu mai ƙarfi, annabi alaihi bai canja irin abincin da ya saba ci ba, annabi bai canja abin da ya saba sha ba, annabi alaihi bai canja irin tufafin da yake ɗaurawa ba, annabi alaihi salatu wasallam bai canja salon rayuwarsa ba tun daga ran da ya fara har ran da ya gamu da Allah subhanahu wataala akan abu da yake alaihi salatu wassalam. To wannan ta bashi samun daman nasara da samun nasara akan sahabbansa su taimaka masa a yaƙoƙinsa ya samu nasara akan abokan gaba. Wannan ita ce nafsiya la ta tabaddalu. Ba kowa ne yake samun nasara, dukiya ta samu, ɗaukaka ta samu, ya zama ba shi da girman kai ba, ya zama ko ba bai shiga fantamawa ba. Sai a raina abin da ake yi da a ce an daina cin kaza, an daina ɗaura kaza, an daina zama a guri kaza, sai kowane sai ya canza. Amma hatta ɗakinsa alayhi salam inda yake kwana alayhi salam, bana da kaɗan dai za a ce ya haura tsakanin wannan bishiyar da wannan, da kaɗan ya haura haka, faɗin ku daman bai kai haka ba. In ya kwanta daman baya iya miƙewa a cikewa dai sai dai ya tankwashe ƙafafuwansa alayhi salam, duk da wannan nasarar da ya samu. Shine nafsiya la ta tabaddalu sallallahu alaihi wasallam. To sai abu na shida shine bu'udun nazari. Bu'udun nazari shine hangen nesa. Annabi alaihi salam yana da hangen nesa a cikin al'amuransa gabaki ɗaya. To a nan a ɓangaren yaƙi, hangen nesansa alaihi salam shine hangen abin da zai iya afkuwa. Da shi ya nasara a gurin yaƙi alaihi kullum yana da tunanin me zai iya afkuwa. Akwai abin da zaman a kusa za ka ga cewa kaza zai faru, akwai abin da za ka ga cewa an niƙa ta zai iya faruwa, sannan akwai tunanin abu mara daɗi zai iya faruwa. Ba kullum ka dinga ba kanka nasara ba. To shi annabi sai in ya zo a lissafinsa zai kalli cewa yanzu in an wasa kaza zai faru, sannan in an jima kaza zai faru, sannan abu mara daɗi shi ma zai faru. To in yi wannan tunanin alaihi salam, to sai ya tsara matakai Wanda za a yi amfani da su wajen wa'annan abin da yake tsammanin za su faru. Idan suka faru, to dama an yi tanadin su, sai a murƙushe su gabaki ɗaya. To wannan shine bu'udin nazari. Kullum yana da irin wannan alayhi salatu wassalam, baya tafiya kara zube a dinga abu sai dai kaddara ita ce za ta dinga haifar da abu. To ba a yadda da wannan ba. Yanzu shi yasa za ku ga mu musulmi ana sha ba ma sanin rana sai rana ta bugi kanmu tukunna, saboda ba ma tare da annabi alaihi salam irin waɗannan tunanin. Amma sauran ƙasashe sun ɗauki irin wannan halin, kafin ka fito daga gida ma sai ka san wani irin zafin rana za a yi, sai ka san wace irin iska za a yi, sai ka san ruwa za a yi ko ba za a yi ruwa ba, duk sai an binciki irin waɗannan abubuwan don ka fito cikin shiri. To annabi alaihi salam ihtimalat iri iri yake dubawa. In mun sake ba mai kaza ba, abokan gaba za su iya yin kaza. In mun sake ba mai kaza ba, abokan gaba za su iya yin kaza. To duk sai ya ɗauki mataki a irin wannan, ya ƙaddara su, ya kuma shirya musu, ya tanadin zuwansu, in suka taso za a yi maganin wannan abin. To wannan shine bu'udin nazari. Amma a nan kafin na wuce, ina so wataƙila duk magana da ke faɗa wataƙila ba za a iya hankaltar ta ba tukun, sai na ba mu misali da abin da muke ciki a yau. A ƙasan nan 'yan shekaru an samu abubuwa na tashin hankali iri-iri, da rigingimu da kashe-kashe da bama-bamai da sauransu. To wala mato masu karatu, wala ɗaliban ilimi, wala wanda suke bagari ba sa karatun, wala maza wala mata, ba wanda yake ƙaddara wannan a cikin tunaninsa. Idan aka ce ana biki, mata lokacin da ake zaune lafiya an za su fita su 100, ana wannan rigimar ma su 100 za su fita. Ka ga ba a ƙaddara abin da yake ciki ba, cewa a ƙaddara cewa an wani abu ya faru mutum nawa ne za su mutu. To annabi sai irin wannan. Sannan hanyoyi da ake bi a tafi inda za a, ba wanda yake tunanin hanya kaza ta fi lafiya, kaza ba ta lafiya, saboda kama bu wacce take da lafiyar ba ruwan kowa. Ba wanda yake kaddara irin wannan, kawai sai tafi da ka. Sannan gurin da yake da cinkoso da rintsi, in za a shiga ba wanda yake tunani ya bi wata hanyar da ba rintsi, kawai sai nemi duk inda ita ho kawai da ka yake tafiya, ba tunani ba hanyar, sai ya shiga. Sannan ya shiga cikin rintsin, idan a mota ne za su dinga tafiya dab da dab da juna, wannan mota tana kusa da wannan, da wani abu ya faru ko an jefa ban ko an wani abu, to ba mai fita. Amma in akwai tsari irin na annabi alaihi, za a dinga ba da tazara tsakanin mota da mota, da wani abu ya faru za ka iya dama ko hagu ka fita. To wannan shine ihtimalat wanda annabi alaihi salatu wassalam yake yi. Sannan ɗaukan waya da mutane suke yanzu, ana cikin tafiya kuna tafi da babba a mota, da an bugo maka waya sai ka ɗauka. In tracing ɗinsa ake za a kashe shi, kana ɗaga za a gane da ke sai a kashe shi. To annabi sau irin wannan matakan yake duba, ba yadda ai. Ina fata za mu gane irin bu'udin nazari na annabi alaihi salatu wassalam. Wataƙila wannan da ita muka fi sani a yanzu shine za mu iya gane irin wannan wato hangen nesa na annabi, saboda lissafi da yake na komai. Shi sa ba a taɓa samun nasara akan sabo ko sabon sa alaihi salatu wassalam wa ridwanullahi alaihi musu dum ba tare da sun sani ba zuwa afka musu, ba taɓa samun wannan ba a rayuwarsa alaihi salam, saboda shugabancin ya ansa sunansa. Sai na bakwai shine ma'arifatun nafsiyyati wal qabiliyya, sanin halayyar sahabbai ridwanullahi alaihim da kuma sanin abin da za su iya karɓa a ƙarfinsu na jiki. Annabi alaihi salatu wassalamu yana shiga cikin sahabban ridwanullahi alaihim ya hudda, yakan yi mu'amala da su ta kusa da kusa, yakan saurare su, akan yi hira, ya ji hirarsu, ya ji labari suna tauna abin da ya sabu na jahiliya, har ya taya su dariya alaihi salatu, ta murmushi in ya ji suna wannan abin. Ya san kowa daki daki daki, ya san wanda yake wato yana da tunani, yana da ra'ayi. In ka ɗauki jagoranci ka bashi ka danka mutum 1000 a ƙarƙashinsa zai iya tafi da su. Ya san wanda ba shi da ra'ayi irin wannan, ka bar shi a soja falan ɗaya mayaƙi, to shine aikinsa. Ya san irin wa'annan. Ya san mutum mai haƙuri, wanda idan za a haɗu da hudda ta mutumin da yake ba shi da daɗin hudda, yanzu nan zai fusata mutane, to.
Ya san mai irin wannan, in za a tura mutum a irin wannan aikin sai a tura mai haƙuri. Sannan an san jarumi wanda baya kaɗuwa, duk abin da ita so na tada hankali shi ba zai wato ba zai kaɗu ba, zai iya. Annabi su duk sai da ya fahimci wannan a cikin sahabbai ruwanullahi alaihim, ya san wanda kwata-kwata ma ba zai iya yaƙi ba, ya kuma amfani da shi a inda idace alaihi salatu wassalam. Saboda haka ya san halaye na mutane masu san abun duniya, ya san wanda suke da ƙana'a, wadatar zuci a cikin sabon sarwanullahi alaihim. To wannan ya sa annabi alaihi salatu wasallam bai taɓa ba wani mukami wanda ya samu karaya a cikin mukamin ba. Duk wanda ya naɗa wani abu to sai ya nasara, domin bai naɗa shi ba sai da ya gama sanin ɗabi'unsa kaf a halayensa na basira da makamantansu, amana, jarumta ya sani. Sannan ƙarfi na jiki shi ma sai ya fahimci mutum abin na ƙarfi ne, to wannan zai ba shi aiki. Shi sa da aka je Uhudu alayhi salatu wassalam, da aka haɗu sai ya ɗauko wani takobi, irin ƙwaƙwaran takobi ne ba na gwangwani ba, na ƙarfe sosai. A jikin takobin an yi rubutu a shafinsa na ɗaya, a bayansa nan da cikinsa an yi rubutu. An rubuta fil jubni arun wa fil iqdami makarmatun. A cikin tsoro akwai kunyata, akwai abun kunya, tun matsoraci yana yin abun kunya. Wa fil iqdami makarmatun, jarumta kuma girma ce da samun daraja. Wal mar'u bil jubni la yanju min al khadari, tsoro baya sa mutum ya kuɓuta daga hadari. Don mafi yawa ma matsoracin ya tashi gudu a nan ne ma yake fada cikin hadarin tsundum. Da ya daga takobin sai ya ce wa zai karɓi wannan? Sai aka yi ca aka fito. Sai ce amma a ba shi haƙƙinsa. Ce me haƙƙin nasa? Sai ce kai ta sara har sai ya lauye. Sai kowa ya koma. Sai Abu Dujanatul Ansari ya miƙe sai ce masa ungo, saboda ya san shi, ya san ƙarfin jikinsa. Dan da ya fita sai dinga wata irin tafiya na takama, ina wani kaɗa jiki. Annabi alaihi sai ce wannan tafiyar Allah baya san ta sai a irin wannan gurin. Da ifita kuwa da aka fara duk inda ije da ya daga takobi ko sai filla kai, da ya daga sai filla kai, sai zama da duk inda ya kare yaki take in yi dosa sai ya karya wannan abu. To saboda ya san shi zai iya karɓar wannan ƙalubalen, sai ya sa ba shi takobi alayhi salam. Saboda haka wannan ya sa annabi sai ya samu nasara wajen fahimtar sahabbansa da irin yanda za su iya karɓar ƙalubale, ya ba kowa abin da zai fi ƙarfinsa ba alayhi salam. Sannan a ɗabi'a kuma wajen mu'allafati qulubuhum ya sani. Lokacin da aka yaƙin Hunaini da aka gama, an sami ganima ta raƙumi guda 7,000, an sami ganima ta tumaki da awaki guda 21,000, ga kuma kuɗi mai su yawa zinare. Da ita ho alayhi salamu daga Hunainin sai da ya zo gurin da ake kiransa yanzu Ji'ir Rana, ko a wani lokacin Ji'ir Rana shine wanda suka je maka idan za ka yi umra akan tambaye ka umra kubura ko subura. In aka ce umra kubura ita ce Ji'ir Ranata, in aka ce subura ita ce Tan'imu inda Nana Aisha radiyallahu anha ta daura harami. To Annabi alaihi salam da ya dawo daga Tabuka a nan isauka, a nan ne ya daura haramin sa ya shigo maka ya umra alaihi salatu wassalam. To amma a Ji'ir Ranatan da ya sauka a nan aka tattara kayan ganima, yana bi yana duba, yana bi yana duba, sai ga Safwanu dan Umayya ya biyo shi yaƙi, wanda ranar fatawa Makka Annabi alaihi salam ya yanke wa Safwanu hukuncin kisa. Safwanu ya tafi kogin Mali zai fada, dan uwansa ya zo ya ce ya Rasulullah, Safwanu fa ya firgita da hukuncin da ka yanke masa, zai tafi ya fada kogin Maliya. Sai Annabi alaihi salam ya ce na yafe masa. Sai ya ce ya Rasulullah, ya firgita da kyau, ya firgita da kyau. Sai Annabi sai haka ya warware rawaninsa alaihi salam, sai ya bashi ya ce je ka nuna masa. Da aka nuna masa sai ya dawo, ya zo ya haɗu da Annabi alaihi salam. Abin bai musulunta ba. Da za a tafi yaƙin nan sai ya bi Annabi alaihi salam. Da aka je aka yi yaƙi aka gama, Annabi alaihi salam kallon sa, da aka zo je rana ya ga garken raƙuma baje-baje, sai Annabi sai duba wani garke bai guda 100, sai ce Safwani sun burge ka? Sai ce sun burge ni. Sai ce naka ne na baka. Ha, Safwani ya ce a lokacin ba wanda nake ki a duniya irinsa, duk da haka. Wace in dama ta samu sai ya raba Annabi alaihi da duniya. To saboda ya san nafsiyarsa, ya san meye tunaninsa, sai sake samun wasu guda 100, sai ce Safwani sake ɗauka ka je ka haɗa da wancan.
Sai ya samu 200. Da ya dawo sai sake cewa ga wata ɗarin ka je ka, sai ce wallahi a yanzu ba wanda nake so a duniya irin ka. To da shi ya nasara sanin halayyar mutane, kowanne zai masa abin da za a zauna da shi lafiya kuma ya mallake shi alaihi salatu wasallam.